Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Updating ɗinmu na yau akan W coin ne. Na san mutane da yawa waɗanda suke bibiyar mu sun yi mining na W coin tun daga lokacin da aka fara har zuwa lokacin da aka ƙagau aka dakata da yinsa. To a yau insha Allahu za mu yi magana a kansa. Saboda haka idan ka san ka yi W coin, to wannan bidiyo naka ne, ka tsaya kalla tun daga farko har ƙarshe. Idan ma baka yi ba, to a yanzu ka ɗauko shi ko kuma ka duba ƙasan link ɗin da yake ƙasan bidiyon ɗin description ka shiga domin ka fara, domin akwai kyakkyawan labari a kansa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to kai mana like na bidiyon nan kuma kai share ma domin wasu su amfana. Yanzu kai tsaye mu shiga cikin W coin ɗinmu. Kamar yadda kuke ganin wannan icon ɗin shine W coin. W coin kuma mining ne da aka jima ana yin sa. To kasancewar ba su yi wani magana ba, sannan abubuwan duka 'yan baiwa sun fara gajiya da mining, hakan ne ya sa aka ɗan dakata da yin sa. To alhamdulillah, yanzu da farko za mu shiga cikin community ɗinsu domin mu muku bayani akan abubuwan da suka faɗa a community ɗinsu. Nan shine cikin community ɗinsu, wato idan ba ku manta ba, ga wanda suke bibiyar su a baya, sun ba da sanarwa ko in ce sun ba da zaɓi wanda suka ce mabiyansu su zaɓi wani blockchain ya kamata a ce sun yi listing na coins ɗinsu a kai. Wanda suka ba da zaɓin blockchain guda uku: akwai Ton, akwai Solana, akwai Ethereum. Wanda a ciki aka yi zaɓe wanda mutane da yawa, na farko wanda ya zo na farko a cikin zaɓen da aka yi shine Ton blockchain, wanda yake da adadin waɗanda suka zaɓa sama da mutum, ko in ce kimanin mutum 8,836,452, wanda yake da 68%. Sai kuma Solana blockchain, shi kuma wanda yake da miliyan uku gashi nan da dubu ɗari da biyu da ɗari takwas da sha shida kamar yadda kuke gani, shi kuma yana da 24%. Sai kuma Ethereum wanda yake da wannan adadi na miliyan ɗaya da talatin da shida gashi nan dai, wanda yake da 8%, wanda total na zaɓen da aka yi shi ne kama 12,975,366 waɗanda suka yi wannan zaɓe. To a bisa la'akari da wannan zaɓen da aka yi da kuma yadda an fi zaɓar Ton blockchain, hakan ne ya sa suka zaɓi Ton blockchain a matsayin wato blockchain ɗin da za su yi listing na coins ɗinsu. Saboda haka kun ga nesa ta zo kusa, dama fatan da ake kenan. Saboda duk wani coin da ya fito a kan Ton, to insha Allahu zai yi daraja. Da haka a yanzu dai sun ware wanda za su yi listing a kansa shine Ton blockchain. Duk da dai ba su faɗi ranar da za a yi listing ɗin ba, to amma hakan yana da alaƙa da matakin nasara. Saboda haka wanda baya yi ko kuma wanda ya riga da ya tsaya da mining na block na W coin, to maza maza ya zo ya ci gaba da yi, saboda su ma nan gaba kaɗan za su sanar da lokutan da za su fara shirye-shiryen wato listing na coins ɗinsu, kasancewar ya jima sannan kuma project ne da yake da kyau tun a lokacin bayan mun riga da mun faɗa muku. Da haka a yanzu wanda baya yin sa sai ƙoƙari ya fara, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan. Wanda kuma already yana yi, to ya ci gaba da yi kamar yadda dai aka saba. Nan shine cikin W coin, idan kai farkon yi ne ka shigo za ka fara shiga play play. Idan kuma already dama kana yi, ka riga da ka sani. Saboda haka bari ya buɗe ku ga irin yanda a cikinsa yake da kuma hanyoyin da ku bi domin ku dinga tara wato shi wannan coins na W coin ɗin. Da haka da farko idan ka shigo shi, idan ya buɗe kamar yadda ake gani, idan ka duba nan ɓangaren task, to akwai task daban-daban wanda za ka na yi. Misali yanzu idan muka danna kan task haka, to akwai task, kun ga nan misali za mu yi play na MemeFi, za su ba mu guda 20,000. Nan za mu yi follow ɗinsu a YouTube, za su ba mu 20,000. Haka zalika play button gashi nan dai, nan idan ka yi inviting na sama da mutum uku za ka iya samun wannan. Gashi nan dai, nan kuma ga wani wannan, idan every day kullum suna ba da wannan, shi ma idan ka shigo za ka yi claiming. Yanzu misali gashi zan shiga wato community ɗinsu, in dai ka shiga kullum, gashi nan na yi receiving na 2000 coins, gashi nan na yi receiving. To bari mu ƙara komawa. To haka yake. So idan muna duba su connecting wallet, gashi nan shi ma duk da dai gashi nan za mu iya connecting a Ton.
Duk dai idan muka yi shi ma akwai adadin coins da su bamu, wanda gashi nan connecting wallet ɗin ba wani abu ne mai wahala ba. Bari mu dawo daga baya domin ku ga asalin yadda na shiga wajen. Idan muka shiga ɓangaren task ɗin, muka yi ƙasa, akwai wato connecting wallet. Sannan akwai waye ne top 60,000 times. Duk dai gashi nan task task ne daban-daban. Kowanne in dai kana da dama ka yi su, wanda suka baka dama ka yi, to za ka na samun ƙarin coins. Kun ga ta nan ma za ka bi ka tattara shi. Yanzu misali na connecting wallet ɗin, idan muka danna kansa kamar haka, to zai kawo mana wannan wuri kamar yadda kuke gani. Sai mu wato selecting na blockchain, okay, na blockchain ɗin mu, mu zaɓi misali Tonkeeper inda ita muke so mu yi amfani, inda Tonhub ne, duka dai wanda yake so, wanda kake so ka yi amfani da shi. Daga nan sai mu ɗan jira kaɗan, za mu ga ta kawo mana wato wannan ɓangaren, sai mu danna connect wallet. Idan muka danna connect wallet, za ta ba mu dama mu sa security na wallet ɗinmu, sai mu sa. Bayan mun sa, daga nan kenan mun yi connecting. Yanzu za mu iya koma cikin W coin ɗinmu. Idan muka koma, to shikenan, kun ga mun yi connecting, sun ba mu coins guda 100,000. Gashi nan kun ga ya ƙaru. To in kai connecting wallet ɗinka ma, nan ma za ka samu. Sannan gashi nan kun ga ya sa connecting, sannan gashi nan mun riga da mun yi connecting. Da haka za mu koma da baya, kuma ku tabbatar da kun yi wannan connecting ɗin. Sannan idan akwai task ɗin da ba ku yi ba, ku tabbatar da kun yi su. Sannan idan muka koma ɓangaren mate ɗin nan, nan kenan, idan muka danna, to za mu ga wato friends waɗanda muka yi inviting. Shi ma akwai claiming da za mu yi idan mun yi inviting mutane suna yi, to akwai claiming da mu da haka idan ka inviting, kana shigowa ɓangaren mate ɗin nan, kana ganin adadin abin da ka samu. Da haka yanzu idan muka danna kamar haka, muka danna, to ga abin da muka yi receiving nan na inviting ɗin da muka yi, sun ba mu wannan coin ɗin kimanin ko miliyan 25 ne wanda muka tara. To ga shi nan mun yi receiving. Da haka idan muka danna, za mu gani wannan total adadin mutanen da muka inviting. Kun ga mun samu coins kusan miliyan 100 da wani abun, ko ok, miliyan 20 da wani abun mun samu kenan. Da haka yanzu misali idan muka sake koma da baya haka, kun ga da idan kun lura a miliyan nawa kuka gan shi? Miliyan 20 da wani abun, amma yanzu kun ga ya koma miliyan 50 da wani abun. To kun ga inviting suna ba da, in dai waɗanda ka yi inviting ɗin suna yi, to za ka na yawan samun wato commission na waɗanda suka yi ta ƙarƙashin ka kenan, link ɗinka. Da haka sai a yi ƙoƙari a yin wannan shi ma idan kana damar inviting. Sannan kuma akwai wannan wurin shi ma wanda kullum za ka zo kana dannawa. Sannan akwai spot su waye ne da ake ta saya dai, duka dai za mu yi bayanin su. Sannan abu na gaba shine wannan staking ɗin nan. Shi staking amfaninsa idan ka shiga yanda ake yin sa, wato za ka yi kamar za ka ajiye ne, za ka ajiye wani coins ko ka sa a jari, hannun jari misali ka sa wani coins. Yanzu misali guda ɓangare uku ne. Idan na ga dama, idan na shiga wannan na farkon, to idan ina so zan sa 20% na coins ɗin da nake da shi na yi staking ɗinsa, wato na ajiye shi. Nan ma idan na ƙara shiga na biyu, nan ma idan na shiga zan sa 20% misali. Idan na shiga, gashi nan akwai na kwana 3, akwai na kwana 7, akwai na kwana 14. Nan in ka shiga ka samu 2% na abin da ka sa. Nan idan wannan ka yi za ka samu 7%, wannan za ka samu 20%. Shi staking kenan. Saboda haka za ka iya yi har guda uku. Nan ma idan ka ga dama in ka shiga duka za ka iya yi. Da haka misali yanzu idan kana so ka yi staking, to sai mu danna nan. Idan muka danna, sai mu danna wannan. To akwai na kwana 3, akwai na misali muna so mu yi na kwana 7, sati ɗaya, to za mu danna wannan. Idan muka danna sai mu yi continue, ko kuma muna so mu yi na kwana 14, ko kuma na kwana 7 ɗin ma yayi. Sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, to sai mu zaɓa wani percent muke so mu shiga da shi. Idan muna so mu shiga da 22%, 25%, za mu danna wannan. Kun ga za mu shiga da wani adadin coin miliyan 12 ko miliyan 12, coin miliyan 12 kenan. Idan kuma da 50% muke so mu yi, za mu shiga da coin miliyan 25. Idan da 75% muke so mu yi, za mu shiga da coin miliyan 37. Idan kuma da coin duka muke so, za mu danna nan. To za mu shiga da duka percent ɗin. To amma tunda bari mu shiga da 20, 50, ko kuma bari mu shiga da 25%, sai mu danna continue. Gashi nan 7 days ga mun shiga da miliyan 12. Gashi nan abin da za mu iya samu, za mu iya samun miliyan 13. Zai ƙare a 12 December, ai September. Gashi nan za mu samu 7% na abin da muka yi. 7% shine za mu zama miliyan 13, mun samu ƙarin miliyan 1. Da haka sai mu danna stake. Idan muka danna, to mun zaɓi na farko. Idan muna so mu yi na biyun, shi ma za mu iya yin haka. To haka dai wannan ɓangaren staking ɗin yake. Kun ga muna da miliyan 50, ya dawo wannan miliyan 30 da wani abun.
Shi ma idan kana da dama duk za ka iya yi. Idan ya ƙaru, to za ka na ƙara samun ƙari. Sannan kuma akwai ɓangaren boost nan, idan muka shiga shi ma akwai boosting da ake yi. Nan akwai wato wannan da suke bara full tank ko ce full battery, shine wannan wajen. Wato idan nan ya ƙare, in ka shiga nan kullum in ka danna za su baka wannan wurin. Wanda shi ma duk kullum suna ba da guda uku, nan uku, nan uku. Shi kuma wannan shi ma shi ne wanda idan sun baka shi ma guda uku ne kullum. Sannan akwai tap ɗin nan wanda za ka ƙara tapping ɗinka. Wato nan idan muka taɓa haka kuma guda shida yake fitowa. To idan muka je suka ɗauki guda 8,000 zai zama guda bakwai. Haka dai ya danganta da matakin da kake so. Wannan duk dai kamar yadda sauran mining suke, su Notcoin, su waye, duk haka aka yi waɗannan abubuwan. To shi ma nan W coin ɗin haka yake. Da haka yanzu tunda mun ji updating akan su, sun faɗa mana blockchain ɗin da su yi listing a kai. To saboda haka mu dage a kansa. Duk da dai mun yi jima muna yin sa, kar mu ce mun yi wahalar banza. Yanzu mu dawo mu ci gaba da yin sa. Idan muka dawo muka ci gaba da yin sa, insha Allah shi ma akwai alkhairi. To wannan dai shi ne ɗan taƙaice, da fatan an fahimta. Allah ba mu sa'a. Na gode.